اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 5 ga watan Ramadan, wata na tara a jerin watannin musulunci, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1446. Muna cikin tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan sura mai albarka, Suratul Tur, sura ta 52 mai ayoyi 49. Karatunmu da ya gabata mun tsaya bisa kan aya ta 20. A yau da izinin Allah ta'ala za mu tashi bisa kan aya ta 21, faɗin Allah ta'ala: wallazina amanu wattaba'atuhum dhurriyyatuhum bi imani.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والذين آمنوا واتبعتهم ذريتهم بإيمانهم، والذين آمنوا واتبعتهم ذريتهم بإيمان ألحقنا بهم ذريتهم وما ألتناهم من عملهم من شيء، كل امرئ بما كسب رهين. وأمددناهم بفاكهة ولحم مما يشتهون، يتنازعون فيها كأسا لا لغو فيها ولا تأثيم.
Allah ta'ala ya ce wallazina amanu, waɗanda suka yi imani, wattaba'atuhum dhurriyyatuhum bi imani, kuma zuri'ansu ta bi su da imani, alhaqana bihim dhurriyyatahum, za mu haɗa su da zuri'ansu, wa ma alatnahum min amalihim min shay, kuma ba za mu tauye masu komi ba daga cikin aikinsu, kullum ri'in bima kasaba rahin, kowane mutum da abin da ya aikata ne ake jingina shi. Wa amdadnahum bi fakihatin wa lahmin mimma yashtahun, kuma muka daɗa su da ababen marmari da nama daga cikin wanda suke sha'awa. Yatanaza'una fiha ka'san, suna badayya kofunan giya a cikinta, la lagwun fiha wa la ta'thim, babu yasassan zance a ciki kuma babu zunubi. Allah ta'ala ya ce wallazina amanu, waɗanda suka yi imani, wattaba'atuhum dhurriyyatuhum bi imani, kuma zuri'ansu suka bi su da imani. To ranar alkiyama a matsayinsu na aljanna, alhaqana bihim dhurriyyatuhum, za mu haɗa su da zuri'ansu. Abdullahi ɗan Abbas, yadda Allah ta tabbata a gare shi, ya ce lalle ne mai imani za a ɗaukaka zuri'an shi, a ɗaukaka darajar zuri'an mai imani, a kawo su daidai da darajar shi a cikin aljanna, ko da kausu suna ƙasa gare shi wajen ayyukan alheri, saboda ya ƙara samun natsuwa, saboda ya ƙara samun jin daɗi. Don haka sai ya karanto wannan ayai, wallazina amanu wattaba'atuhum dhurriyyatuhum bi iman. Kenan aya ta karantar da mu cewa idan mutum yana da imani, ya aikata ayyukan alheri, ya cancanci a kai shi gidan aljanna daraja ta ƙoli, amma zuri'an shi suna daraja wadda bata kai gare shi ba, to saboda girmama shi da ƙara mai karama, za a ɗaukaka wannan zuri'an tashi a kawo su wato waje ɗaya tare da shi. Shine abin da aya take nuni, wanda malamai sun yi maganganu bisa kan wannan aya. Akwai maganganu guda uku, shine kuma bisa kan fasara ita kalmar zurriyatuhum kin, me ake nihi da zuri'a. Wasu malamai sun ce nan abin da ake nihi da zuri'a wato ɗiyansu ake nihi balagaggu, ɗiyansu manya waɗanda suka kai shekarun balaga. Suka ce dalili shine domin manya ana ce masu zuri'a, kamar yadda ayoyin Alkur'ani suka nuna, zurriyata man hamalna ma'a Nuhin innahu kana abdan shakura wa min zurriyatihi Dawuda wa Sulaiman. Anan manya ne balagagu kuma aka kira su da zuri'a. Sai suka ce don haka abin da ake nihi waɗanda suka yi imani, sannan zuri'ansu ‘ya'yansu su ma balagaggu suka zo suka yi imani, to ranar alkiyama Allah zai ɗaukaka daraja waɗannan ‘ya'yan nasu ya kawo su matsayi ɗaya, ko da kausu ‘ya'yan nasu ba su kai gare su ba wajen ayyukan alheri. A kan wannan ne malamai suka ce domin ayat ta yi nuni cewa Wa ma alatnahum min amalihim min shay. Kuma sannan hadisin da Ibn Abbas ya ambata ya nuna cewa wato Allah zai ɗaukaka darajansu ko da ba su kai ga darajan shi ba. Kenan ya nuna su ma sun yi aiki da suka cancanci shiga aljanna, amma sai dai ba su kai ga darajar iyayensu ba. To dalilin matsayin iyayensu sai Allah ya ɗaga su. Kenan cikin hadisa akwai nuna masu aiki ne, don in an ce ba manya ba ne balagagu, to babu zancen aiki ga 'yan yara. Kenan ya nuna cewa su ma manya ne waɗanda sun yi aiki na shiga aljanna, amma aikin nasu ya tsaida su daraja ta ƙasa, iyayensu suna sama gare su. Dalilin matsayin da Allah ya ma iyayensu da kuma gatan da zai masu, su ma sai ya ɗaukaka su zuwa ga haka. Sannan kuma wato ya nuna cewa wato wannan ɗaukakawar da Allah zai masu kamar kwatankwacin ɗaukakawar da Allah zai yi wa matan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Domin manzon Allah sallam zai zama tare da matan shi a gidan aljanna, wanda suka rayu a nan duniya ya mutu ya bar su, zai zama tare da su cikin gidan aljanna. Ko kowa ya sani kuma matan manzon Allah sallam ba su kai gare shi ba wajen wato daraja. Sannan kuma aikin su wanda suka aikata na da'a bai kai ga aikin shi ba, amma Allah zai karrama shi ya ɗaukaka daraja wannan matan nashi su kasance tare da shi a gidan aljanna. Da suka ce kamar haka ne su ma waɗanda suka yi imani, zuri'ansu suka bi su da imani, Allah zai ɗauko daraja waɗannan ‘ya'yan nasu balagagu sai zama daidai da su domin karramawa da kuma ƙara masu ni'ima cikin gidan aljanna. Sai fassara ta biyu, wasu malamai suka ce abin da ake nihi da zurriyatahum a nan, ana nihin zuri'ansu, yaransu ‘yan ƙananu wanda ba su kai shekarun balaga ba. Suka ce domin in manya ne, wato ba a zancen cewa wattaba'atuhum zurriyatuhum bi iman. Suka ce na ana zancen sun bi su da imani, zuri'ansu suka bi su da imani. Ce idan mutum balagagge ne, ba a cewa shi ma ya bi baban shi da imani, a'a, sai dai a ce shi ma ya yi imani. Kenan shi ma imanin shi mai zaman kanshi ne, ba tare yake da imanin baban shi ba. Amma 'yan yara ƙananu wanda ba su balaga ba, su ne suke da hukunci irin na iyayensu. Idan ɗan ba maguje ne, shi ma ba maguje ne. Idan ɗan mai imani ne, shi ma mai imani ne. Idan ɗan Kirista ne, shi ma Kirista ne. Shi yasa musulunci yasa hukuncin 'yan yara 'ya'yan musulmi to irin hukuncin uwayensu ne. Yanzu in ɗan yaro ƙarami ya rasu daga cikin 'ya'yan musulmi, makabartar Kirista za a kai shi ko makabartar musulmi? Za a kai shi makabartar musulmi. Kenan wannan hukuncin na uwayensu shine yake biye su. To shine aya ta ce su ma wanda suka yi imani kuma zuri'ansu suka biyo baya, su ma da imani irin kenan aka ma zuri'ansu hukunci. Shi sa akwai ƙira'a wadda ake karantawa, wallazina amanu wa atba'nahum zurriyatihim bi imanin. Kenan sai muka biyo su da zuri'ansu da imanin da ke gare su. Kenan sai zama su zuri'an kawai gama su ne Allah ya yi da iyaye, ya masu hukuncin imani irin na iyaye. Wa yansha'u nashi'ul fityana minna ala ma kana awwadahu abuhu wa ma dana al-fata bi hajan walakin yu'awwiduhu at-tadayyun aqrabuhu. Domin duk inda kaga wani yana addini, to zaka tar da iyayen shi ne ya bi. Ko in ya taso ya ga uwayen shi na kiristoci, shi ma sai zama kirista. Sai dai daga baya in yayi wayo ya gano shiririta ne, kawai sai ya sako ya dawo ga gaskiya. Amma dai yawanci mutum yana tasawa ne ga abin da ya buɗe ido ya tar da iyayen shi na yi. In kashi mutum yana ta gardama akan wata gargajiya, ya tar da kakanni da iyaye ne suna yi. Yana ganin ya za a ce waɗannan dukkan bata suke. In ka ce ba daidai ba ne, shi yake haddasu ka zaga, sai ta faɗa sai inda ƙarhin shi ya ƙare. To shi yasa kenan sai aka ma yara hukunci da irin addinin iyayensu. Kenan ko da su yara ba su aikata ayyuka komi ba, ba su ma kai ba Allah ya ɗora masu ayyuka na ibada. To amma ranar alkiyama alhaqana bihim dhurriyyatahum, sai mu haɗa su da iyayensu. Kenan duk darajar da iyaye suka kai gidan aljanna, to ɗiyansu za su zo tare da su, su ma su zauna, kamar yanda wato Allah ta'ala ya sanya wilidanun mukhalladuna, wanda aka halitta, 'yan yaran da aka halitta gidan aljanna, su ma gwalgwadon inda ake kai su, gwalgwadon inda ɗan aljanna ya kai, gwalgwadon darajar ɗan aljanna, ba tare da cewa su sun yi wani aiki ba. Haka ma matan aljanna hurun ain, su ma suna zuwa ne gwalgwadon darajar ɗan aljanna ba tare da sun yi wani aiki ba. To haka nan su ma za a yi karamci da gata ga 'ya'yan musulmi, a kai su matsayin da aka kai iyayensu ba tare da sun yi wani aiki ba. Shi sa Allah ta'ala cewa ma alatnahum min amalihim min shay, kuma su iyayen ba za mu tawaye masu komi ba daga cikin aikinsu. Sai fassara ta uku, wasu malamai suka ce abin da ake nihi duka biyun, wallazina amanu wattaba'atuhum dhurriyyatuhum, suka ce domin kalmar zurriya tana ɗaukar Balagagge, tana ɗaukar ɗan yaro wanda bai balaga ba, tana ɗaukar uba, tana ɗaukar uwa, tana ɗaukar guda, tana ɗaukar biyu, tana ɗaukar da yawa. Kamar yadda wato Allah ta'ala wato ya faɗi ya ce wa ayatan lahum anna hamalna dhurriyyatahum fil fulkil mashhun. Kaga nan da ya ce anna hamalna dhurriyyatahum fil fulkil mashhun, nan ya shahi wato iyayensu gaba ɗaya. Zuri'a, kalmar zurriya a larabci, ɗa ana ce mai zuri'a guda ɗaya, su biyu ana ce mashi zuri'a, su uku zuri'a ne, su dubu zuri'a ne. Uwa zuri'a ce, uba zuri'a ne, shi ma balagagge zuri'a ne, ƙarami zuri'a ne. Duka ayoyin Ƙur'ani sun nuni akan haka. Daga cikin ayoyin da suka nuna ɗan ƙarami ƙwara ɗaya ana ce mai zuri'a, hunalika da Zakariya rabbahu qala rabbi habli min ladunka zurriyatan tayyiba. Kaga ya ce ka bani zuriya ta gari daga wajenka, kuma sai Allah ya bashi ɗa guda, shine Yahya ko ya bashi Yahya kenan, shine zuri'a wanda Allah ta'ala ya bashi. Don haka sai suka ce wallazina amanu wattaba'atuhum zurriyyatuhum bi imanin, ana ne waɗanda suka yi imani kuma zuri'an su gaba ɗaya suka bi su da imani, da ƙananu da manya, alhaqana bihim zurriyatuhum, to za mu haɗa su da zuri'ansu a gidan aljanna. Wa ma alatnahum min amalihim min shay, kun ba za mu tauye masu komi ba daga cikin aikin su. Kullum ri'in bima kasaba rahin, kowane mutum da abin da ya aikata ne ake jingina shi, ko kuma da abin da ya aikata ne ake tsare shi. Kalmar rahin tana nihin kullum ri'in bima kasaba mahbus, kenan kowane mutum ana tsaida shi ne da abin da ya aikata. Idan ya aikata kafirci za a tsaida shi akan kafircin shi, idan ya aikata ayyukan alheri za a tsaida shi akan aikin shi na alheri. Asalin arrahnu shine jingina, wato kamar ana jingine shi, ba za a ba da fansar shi ba sai da aikin shi. Yana kullum ri'in bima kasaba rahin, kenan an jingina zancen sha'anin shi. In ya aikata aikin kafirci to ya hallaka, shikenan za a ba da shi ga hallaka. In ya aikata ayyuka na alheri to wannan ayai a zahirinta ta nuna kowane mutum ma aikin da ya aikata ne yake ceton shi ko kuma ya sanya shi cikin uquba. Amma wata aya ta Qur'ani ta nuna a banda masu imani, su masu imani Allah yana masu mu'amala keɓantacciya. Sauran kafirai su ne wanda ake tsare su saboda ayyukansu, kamar yadda aya ta faɗi suratul Muddathir, Allah ta'ala ya ce kullu nafsin bima kasabat rahina illa ashabal yamin fi jannatin yatasaalun anil mujrimin zuwa ƙarshe. Kenan kaga ayan nan ta nuna illa ashabal yamin, kenan banda ashabal yamin masu imani, su wa'annan Allah yana masu mu'amala ta rahama da tausayi da wato gafara, saboda haka su ba za a tsaida su ba da abin da suka aikata. Allah ta'ala ya ce wa amdadnahum, kenan wannan maganganun guda uku Ibn al-Qayyim ya ce maganar da ta yi kusa ga zama wato ingantacciya, Allahu a'lam, ita ce cewa yara ake ne. Yace domin in an ce manya har da manya, to abin zai zama kenan duk wani ma har wanda ya zo ƙarshen duniya shi ma za a ɗaga shi daraja daidai da iyayen shi. Zai zama darajar sahabbai wanda suka yi gwagwarmaya, domin sahabbai suna da ɗiya, to ɗiyan nan nasu balagagu zai zama ko da su ba su da darajar sahabbantaka, ranar kiyama tare za a jera su. Haka ma tabi'ai suna da ɗiya, ko da ɗiyan nan nasu ba su irin ƙoƙarin su ba, tare za a jera su. Yace don haka kenan abin da yayi inganci shine cewa zuri'a a nan ana nihin yara ƙananu wanda suka yi imani, kuma yara ƙananu su ma nasu aka masu hukunci irin nasu na cewa su ma masu imani ne, to za mu haɗa su da su. Wasu hadisai sun nuna cewa ranar alkiyama ‘ya'yan masu imani za su je aljanna tare da masu imani, ‘ya'yan mushrikai za su je wuta tare da mushrikai, domin saboda la talidul hayyatu illa alhayyata, macijiya ba ta haiho kowa sai macijiya. In ga ɗan kafiri to kafiri ne shi ma, inda zai girma Allah ya bashi dama ba abin da zai yi bisa ban ƙasa sai kafirci. In ga ɗan musulmi ana sa ran shi ma in ya girma musulunci za yi, kamar yadda Annabi Nuhu ya ce wala yalidu illa fajiran kaffara, ai ba za su haiho kowa ba sai fajiri kafiri. Kaga ba zancen gaibe ba ne yake, a zancen cewa kowa an san yana haiho ɗa ne, tunkiya tana haiho ɗan tunkiya ne. Don haka tunkiya ba ta haiho ɗan saniya ko ɗan raƙuma, sai dai ta haiho ɗan tunkiya. To haka kafiri yana haiho kafiri ne, musulmi ma yana haiho musulmi. To shi yasa Allah ya hukunci da zuri'ansu irin hukuncinsu. Sai Allah ta'ala ya ce wa amdadnahum bi fakihatin, Kuma za mu ƙara masu da wasu ababen marmari cikin gidan aljanna. Wannan ababen marmarin Allah ya ta sifanta su a ayoyi daban-daban, kamar suratu alwaqi'a da Allah ya ce la maqtu'atin wa la mamnu'a, ba wato ba su yankewa, ba irin ababen marmarin duniya ba ne wanda wani lokaci sai ka lalaba mangwaro da kuɗinka kana son ka sha babu, ya yanke, ba lokacin shi ba ne ba. Akwai lokacin da in kai tsaye ka shiga kasuwa ka ce mangwaro kake so, to dariya za ama, ma'ana kai mahaukaci ne, ba ka da hankali, saboda ba lokacin shi ba ne. To banda gidan aljanna, gidan aljanna babu wani dan icce wanda za a cewa ba lokacin shi ba ne ba. Allah ta'ala ya ce la maqtu'atin wa la mamnu'a, kuma ba a hana su su sha, kamar yadda kuma babu wata ƙaya ko wata ƙarangiya wadda za ta cutar da su wajen cira. A nan wani ɗan iccen gashi da daɗi, amma kuma wajen cirowa sai an sha baka azaba, sai an yi ta dabarbaru, kana ƙoƙarin kauce makaya, ita kuma tana ƙoƙarin sukarka. Haka za ka samu dai ka kai ta ka ɗebo ka taho. To aljanna ba haka nan ba ne. Allah ta'ala ya ce ababen marmari wa lahmin mimma yashtahun, da kuma nama daga cikin kalar wanda suke sha'awa. Wannan naman suratul waqi'a ita ma ta ƙara faɗin shi, ta ce wa lahmi tayrin mimma yashtahun, naman tsuntsu irin wanda suke sha'awa suke buƙata. Yatanaza'una fiha ka'asan, cikin aljanna suna ba daidainiyar kofin giya. At-tanazu'u da larabci shine at-ta'ati, ba daidai ne ya wanga ya ba wanga, wanga ya miƙa ma wanga, wanga ya miƙa ma wanga. To ana nihin su 'yan aljanna da iyalinsu, matansu hurin ain, da 'ya'ya zuri'an da ke da kwai da danun mukhalladuna masu masu hidima, suna ba juna kofunan giya. Shine yatanaza'una fiha ka'asan la lagwun fiha. Allah ta'ala ya ce babu wani yasassan zance a cikin wannan giya. Ma'ana ba giya bace wadda za ka sha ta sa ka sabbatu, ta sa ka maganganun banza. Wala ta'afim, sannan kuma ba ta sanya abin da za a jingina mai shi zuwa ga zunubi. Ta'afim shine ma yunsabu bihi sahibuhu ila al-ithm, abin da za a jingina mai shi zuwa ga zunubi. Ma'ana ba giya bace wadda in ka sha za a ce kayi zunubi ko ka saba wa Allah. Ibn Abbas ya ce wala ta'afim wala takdhib, ya ce ta'asim shine ƙaryatawa, ma'ana 'yan aljanna ba su ƙaryata junansu. Nan kuma ɗan giya in ya sha giya to zai maka ƙarya kuma ya ƙaryata ka. In kai magana ya ƙaryata ka, kuma sannan zai maka ƙarya abin da baka yi bai jingina ma. Za ka ji sabbatu da maganganu iri-iri. To kamar yadda sauran ayoyi na Ƙur'ani kamar suratul Safat da suratul Waqi'a da sauran surori na Alƙur'ani sun sifanta giya aljanna, amma sun kore mata duk wani aibi da tawaya, wanda da an ce giya to mutum abin da zai fara haɗo mai garai wato wani ruwa ne mai muni wanda ake sha ba daɗi, kuma sannan ƙarshe yana sa hitsari, yana sa ciwon kai, yana sa yawan amai. Kamar da Ibn Abbas ya ce waɗannan ababen guda uku su ne ribar giya. Duk ɗan giya sai ka gan shi akwai yawan amai gare shi, akwai yawan hitsari gare shi, sannan za ka samu ɗan giya kuma wato yana sabbatu, ta buga mai kai, yana da yawan ciwon kai domin tana sa ciwon kai. To ita banda giya aljanna. Yasa Allah duk ya kore mata waɗannan sifofin, ya ce ba ta da su. A cikin suratul Safat Allah ya ce bayda, a giya ce hara sol ladzatul lisharibi, kuma ya ce mai daɗin sha ga waɗanda suka sha. Don haka kenan kamar yadda kuma suratul Muhammad ta ƙara faɗi, ta ce wato min khamrin lazzatin lisharibina, giya wadda take mai daɗin sha ce ga waɗanda suka sha, la fiha ghaulun wala hum anha yunzifun. Ghaul shine abin da ke wato taɓa hankali. To Allah ya ce cikin ta babu wani abin da yake taɓa hankali. Wala hum anha yunzifun, sannan kuma ba su yin maye daga gare ta idan sun sha. To haka nan wannan giya take wanda 'yan aljanna za su ɗora ba junansu a cikin aljanna. Wa yatufu alaihim ghilmanu.
ويطوف عليهم غلمان لهم كأنهم لؤلؤ مكنون. وأقبل بعضهم على بعض يتساءلون. قالوا إنا كنا قبل في أهلنا مشفقين. فمن الله علينا ووقانا عذاب السموم. إنا كنا من قبل ندعوه إنه هو البر الرحيم.
Allah ta'ala ya ce wa yatufu alaihim ghilmanun lahum, kuma wasu ‘yan yara nasu suna zazzagayawa a gare su, ka annahum lu'lu'un maknun, kai ka ce lu'lu'u ne wanda aka adana. Wa aqbala ba'duhum ala ba'dhin yatasaalun, kuma shashan su zai fuskanto shashe suna tambayar junan su. Qalu, sai su ce, inna kunna qablu fi ahlina mushfiqin, lalle mu mun kasance gabanin haka a cikin iyalin mu masu jin tsoro ne. Famanna Allahu alaina, sai Allah ya yi mamu baiwa ya mamu ni'ima, wa waqana azabas samum, kuma ya tsare mu game da azaba ta zahin wuta. Inna kunna min qablu nad'uhu, lalle mu mun kasance gabanin haka muna roƙon shi, innahu huwal barrur rahim, lalle shine mai kyautatawa mai jin kai ga bayin shi. Allah ta'ala ya ce wa yatufu alaihim ghilmanu, kuma 'yan aljanna wasu yara suna kyakkewayawa a gare su, su ne wilidanun mukhalladuna wanda suratul insani ta ambata. Yatufu alaihim wilidanun mukhalladun idza ra'aytahum hasibtahum lu'lu'an mansura. Allah ya ce idan kaga 'yan yaran walwace cikin aljanna kai ka ce kamar lu'lu'u ne aka watsa, kamar wani diamond ne aka watsa cikin aljanna, haka zaka gane su. Su 'yan yaran ma'ana alqur'ani yana sifanta su kadai, in ka gansu balbaje cikin aljanna wawwace, su kansu abin wato sha'awa ne, abin wato abin birgewa ne. Ka annahum lu'lu'un maknun, anan sai aka ce kai ka ce lu'lu'u ne wanda aka ɓoye. Maknun shine mastur, wanda aka ɓoye shi aka adana shi. To saboda lu'lu'u akwai wanda aka huddo shi daga cikin asalin gidan shi, akwai kuma wanda yake nan cikin asalin gidan shi inda ake ɗebo shi. To wanda yake cikin asalin gidan kamin a baje shi, to shine maknun kenan, wanda aka suturce shi bai sha kura bai taɓa kenan, wanda yake kan asali lahiyayye. Allah ta'ala ya ce wa aqbala ba'dhum ala ba'dhin yatasaalun, kuma sai shashan shi ya huskanci shashi suna tambayar junansu su ‘yan aljanna kenan, suna hira suna tambayar junansu. Ƙalu, sai su ce inna kunna qablu fi ahlina mushfiqin, lalle mu mun kasance gabanin mu zo aljanna a can duniya kenan cikin iyalin mu muna cikin tsoro. Famanna Allahu alaina, sai Allah ya yi mamu ni'ima. Can cikin iyalinmu muna jin tsoron wuta, muna jin tsoron hukuncin da Allah za ya mamu. Kenan dan haka mun kasance a mun rayu a duniya cikin tsoron Allah da tsoron wani irin sakamako Allah zai mamu a lahira. To famanna Allahu alaina, sai Allah ya yi mamu ni'ima ya mamu baiwa, wa waqana azabas samum, kuma ya tsare mu game da azaba ta zahin wuta. Azabar samum wato ita ce azaba ta surnakakin zahin wuta. Wasu malamai sun ce as-samumu sunan wuta ne, kamar yadda jahannama da lava da sakar da sa'ira yake sunan wuta, to ita ma samumu sunan wuta ne. Kalmar samumu yana nunin wuta ce mai zahi, zahin da yake shiga ta hudojin hwata jiki, domin sun ce as-samum shine wato narun hara wadda tadkhulu fi masamil jism, tana shiga cikin hudoji na fatar jiki, to ita ake ce ma as-samum. Don haka Larabawa idan ana kada iska mai zahi wanda yana ratsa fatar jikin mutum yana jin ba daɗi, to suna ce mashi rihus samum. To haka ma in ana kada iska mai sanyi, sanyin da yake ratsa jiki, shi ma suna ce mashi bardus samum. Don haka amma dai sai dai mahi yawa sun yi amfani da kalmar samumu ga zahi sama ga yadda suke amfani da ita ga sanyi, amma duka biyun ana amfani da su. Kenan idan sanyi yayi yawa yana ratsa fata, suna ce mashi kamar yadda wato wani cikinsu ya ce al-yawma yawmun baridun samumuhu, al-yawma yawmun baridun samumuhu, ya ce yau yini ne wanda wato iskan shi mai sanyi, sanyin iskan shi na yau yayi tsanani, shine al-yawma yawmun baridun samumuhu. Yace man jazi al-yawma fala alumuhu, duk wanda ya raki a yau ba zan zarge shi ba saboda ana kada iska mai sanyi. Inna kunna min qablu nad'uhu, lalle mu mun kasance gabanin mu zo aljanna kenan a can duniya, nad'uhu muna roƙon shi, muna ta roƙon shi ya tsare mu game da azabar wuta, muna ta roƙon shi ya kawo mu aljanna. Wasu malamai sun ce nad'uhu ma'anan shi na'budu, mu mun kasance muna bautar shi. Innahu huwal barrur rahim, lalle shi Allah ya kasance mai kyautatawa ne ga bayan shi, mai jin kai ne, mai tausayi ga bayan shi. Ibn Abbas ya ce albarru ma'anan shi al-latif, mai tausayi ne. A nan kenan wannan ayoyin sun nuna 'yan aljanna za su tuno wahalhalun duniya a cikin aljanna, sai su ɗora tunawa kamar yadda wato Wasu riwayoyi suka nuna cewa cikin hirarrakin an aljanna za su ɗora tambayar juna, wai kun san wani aiki ne muka samu gafara da shi? Kuna tuno duniya mun yi kaza, mun yi kaza. To anan Allah ta'ala ya ce za su ɗora tambayar junansu, wai yaya aka yi suka samu gafara, suka samu shigowa aljanna? Za su ɗora tuno labarin baya su ce inna kunna fi min qablu fi ahlina mushfiqin, lalle mu mun kasance gabanin mu zo aljanna cikin iyalinmu a duniya muna cikin tsoro. Kamar yadda ji muka karanta ayoyin da suke nuna cewa duk wanda ya rayu a duniya cikin iyalin shi baya jin tsoron Allah, bale yana farin ciki, yana holewa, yana wato yanda ya ga dama, to a lahira yana cikin wanda za su yi ladama. Duk wanda kuma a duniya ya rayu yana jin tsoro, yana tuno wuta, yana tuno azabar Allah, yana tuno Allah, yana jin tsoron abin da zai faru a kan shi, to ranar alkiyama yana cikin wanda za su dacewa. Ayoyin Alkur'ani da dama sun yi nunin cewa bayan Allah na ƙwarai su a rayuwansu kullum cikin jin tsoron Allah suke. Innal ladhina hum min khashyati rabbihim mushfiqun wal ladhina hum bi rabbihim la yushrikun, har zuwa inda Allah ta'ala ya ce ulaika yusabiquna fil khairati ulaika nusari'u lahum ulaika yusari'una fil khairati wa hum laha sabiqun. To kuma wasabiquna sabiqun su wannan aljanna za su. To haka ma Allah ta'ala ya faɗi cewa wallazina hum min azabi rabbihim mushfiqun. Kenan jin tsoron azabar Allah a duniya da jin tsoron Allah shi ke zama sanadiyar zama ɗan aljanna. Aisha, yarda Allah ta tabbata a gare ta, ta kasance tana cewa wato idan tana sallah ta karanta waɗannan ayoyin sai ta tsaya daidai nan ta ce Allahumma munna alaina wa waqana azabas waqina azabas samum, Allahumma munna alaina wa qina azabas samum innaka antal barrur rahim. Haka take karanta waɗannan ayoyin. Na'am.
فذكر فما أنت بنعمة ربك بكاهن ولا مجنون. أم يقولون شاعر نتربص به ريب المنون. قل تربصوا فإني معكم من المتربصين.
Allah ta'ala ya ce fadhakkir, ka tunatar, fama anta bi ni'mati rabbika bikahinin wala majnun. Kai baka kasance boka ba ko mahaukaci game da ni'imar Ubangijinka. Am yaquluna sha'irun, ko kuma su ce mawaki ne, na tarabbasu bihi raibal manun, muna jiran yau da gobe ta faru akan shi. Qul tarabbasu, ka ce ku jira, fa inni ma'akum minal mutarabbisin, lalle ni ma ina tare da ku daga cikin masu jira. Allah ta'ala ya ce ma annabin shi fa zakkir, ka tunatar, fama anta bi ni'mati rabbika, kai baka zamo ba game da ni'imar da Ubangijinka yayi maka ta annabta, bikahinin, ba boka ba ne kamar yadda suka ce maka boka, wala majnun, kuma ba mahaukaci ba ne mai taɓin hankali. Am yaquluna sha'irun natarabbasu bihi raibal manun. Allah ya ce ko kuma su ce mawaki ne, wai muna nan muna jiran yau da gobe mu ga abin da zai haɗa mai na bala'i. Sai Allah ya ce qul tarabbasu, ka ce ku jira, fa inni ma'akum, lalle ni ma ina tare da ku, minal mutarabbisin, daga cikin wanda suke jiran abubuwa na zamani wa abubuwa na yau da gobe wanda za su faruwa. Allah ya ce ma annabin shi ya tunatar ni'imar da Allah ya mai ta annabta, wadda sanadiyyar ta ce ake jingina shi ga hauka, to shi Allah ya kore mai wannan, kamar yadda dama Allah yana shigarwa annabin shi waɗa. Sau da yawa idan kafirai suka faɗa wa manzon Allah wani abu, sai Allah ya sabkar da wahayi ya ba shi kariya. Su kuma sauran annabawa sai Allah ya ce rama da kanka. Don haka duk annabin da aka ce ma wawa, sai Allah ta'ala ya ce ka faɗa masu ka ce ba wawa ba ne kai. Sai ce ya qaumi laysa bi safahatu, ya ku mutane na, ni ba ni da wata wauta. Duk annabin da aka ce mashi mahaukaci, sai Allah ya faɗa mashi ya ce rama, ce masa kai ba mahaukaci ba ne, kai mutum ne lahiyayye. Don haka amma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, idan wani kafiri ya mai izgili ko ya zage shi ko ya aibanta shi ko ya wulaƙanta shi, sai Allah ya saukar da aya ya bashi kariya. Shi yasa farkon suratu Nun Allah ya ce nun wal qalami wa ma yasturun ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun. Allah ya yi rantsuwa, sai da ya rantsuwa sannan ya ce ya yi rantsuwa da alƙalami da abin da mutane suke rubuta ko kuma abin da alƙalami yake rubutawa, kai ba mai taɓin hankali ba ne game da ni'imar Ubangijinka. To haka nan Allah ta'ala ya ce wato suna cewa kahinin wala majnun, kai ba boka ba ne, ba mahaukaci ba ne. Irin wannan Allah ya faɗe shi cikin suratu Haqa, a inda Allah ta'ala ya ce wala bi qawli kahin wala bi qawli kahinin qalilan ma tu'minun. Kenan wa ma huwa bi qawli sha'ir gum, Ba maganar mawaƙi ba ne, qalilan ma tadhakkarun, wala bi qawli kahinin qalilan ma tadhakkarun. To Allah dai ya faɗi irin haka a can cikin suratu Al-Haqa da wasu surori wanda ba wannan ba, inda ya korewa annabin shi kasancewar shi sha'iri ko kuma kasancewar shi kahini ko majnun. Natarabbasu bihi raibal manun, wannan kalmar ta raibal manun, natarabbasu bihi ma'anan shi nan taziru bihi, muna jira kenan, muna nan muna jira da shi. Wasu daga cikin mushrikai suka ce haba, ku yi haƙuri in dai Muhammadin ba ku ganin uban shi ma bai yi doguwar rayuwa ba, shi ma watakila ba ta doguwar rayuwa zaye ba, ya mutu mu huta. Ku bar shi yayi yan maganganun shi ɗan lokaci ne yayi ya ƙare ya zo ya mutu duk kowa ya huta. Wasu kuma sai suka ce a ku jira, mu jira abin da yau da gobe za ta aikata da shi, ai an sa samun irin shi wanda za su zo su yi maganganu irin irin nashi, amma zamani ya zo ya hallakar da su. To shi yasa na tarabbasu bihi raibal manun, mu yi jira wato ababen da za su faru a kan shi na yau da gobe ta zamani. Raib, kalmar raib wasu sun fassara shi da ma'ana hawadith, almanun sun fassara da wato addahar. Kenan sai zama na tarabbasu bihi hawadith zaman, ma'ana muna jiran ababen da suke faruwa na zamani akan shi su faru. Allah ta'ala a cikin suratul Tauba ya ce qul lan yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana wa 'ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Qul hal tarabbasuna bina illa ihdal husnayayn wa nahnu natarabbasu bikum an yusibakum Allahu bi'adhabin min 'indihi aw bi aydina fatarabbasu inna ma'akum mutarabbisun. Allah ta'ala ya ce qul hal tarabbasuna bina, kace shin akwai abin da kuke jira gare mu illa ihdal husnayayn, in ba ɗaya daga cikin kyawawa guda biyu ba, kenan ko dai mutuwa ko kuma shahada. To yana idan muka yi shahada, idan musulmi ya huta yaƙi cikin biyu ne, ko ya dawo ko kuma ya shahada ko in an kashe shi ba a cewa an kashe ke shi, cewa ake yayi shahada, domin ba wajen wato wani lamarin duniya ba ne ya je. Shi yasa Qur'ani yake bambancewa tsakanin wanda ya mutu bisa gado ko bisa shinhuda da wanda ya mutu hagen yaƙi ko. Wala in mutum aw qutiltum la ila Allah tuhsharun. Kaga sai Allah ya nuna shi wancan kisa ne a cikin hanyar Allah, shahada ne. Shi kuma wanga na bisa gado ko bisa shinhuda mutuwa ce. Don haka sai Allah ya ce idan kun mutu bisa gadajenku ko shinhudunku, aw qutiltum ko kuma an kashe ku a wajajen yaƙi, da ku da wanda suka mutu gida da wanda aka kashe, la ila Allah tuhsharun, duka dai a wajen Allah za a tara ku gaba ɗaya, za ku haɗu wajen Allah. To shi yasa wato anan sai Allah ta'ala ya ce ihdal husnayn, ɗaya daga cikin kyawawa guda biyu. Kenan ko dai a kashe mu mu samu shahada, mu samu kusancin Allah, ko kuma mu yi nasara mu samu ganima kuma addinin musulunci ya ɗaukaka. Shi yasa musulmi wato waɗanda suke zuwa jihadi ba su tsoron mutuwa, kuma wannan abin yana tada makafiri hankali ƙwarai, ya rasa ya zai da musulmi, shi bai jin baƙin ci kashe shi. Musulmi ne aka je wajen yaƙi an kashe shi, an soke shi da mashi, mutuwa za yi, sai aka je ya ce fustu wa rabbil ka'aba, na rabauta, na rantse da ubangijin ka'aba. Wannan kalmar ta tada makafirai hankali, suka je suna ta bincike wai me yake ne, ya za a soke mutum mutuwa ya za a gani, ya tabbatar da mutuwa za a yi, amma ɗora cewa ya rabauta. To shi kafiri kwakwalwar shi ba ta ɗauka wannan magana, dole je ta aune aune ta mamaki, domin bai yarda ba akwai lahira, bai yarda ba akwai aljanna, abinda ake gaya mashi na sakamakon da Allah yake mashi yake duka tatsuniya ce, bai imani da wannan ba. Amma yana mamakin a ce an soke mutum, wai yana cewa gashi ya samu rabo, yana farin ciki an soke shi. Don haka illa ihdal husnayn wa nahnu natarabbasu bikum an yusibakum Allahu bi'adhabin min indihi aw bi aidina. Kenan raibal manun wasu fassara cewa shine hawadithu dahar, kenan ababen da suke faruwa na zamani. Sannan akwai wanda suka fassara wato almanun da almaut, cewa mutuwa ne. Kenan aka ce almanun ko dai a fassara shi da addahar ko kuma a fassara shi da almaut, kamar yanda wato wani sha'iri ya ce aminal manuni wa raibihi tatawajja'u, aminal manuni wa raibihi tatawajja'u, shin sanadiyar zamani ne da kuma ababen da suke faruwa cikin shi tatawajja'u kake nuna kana jin ciwo. Waddaharu laysa bi mu'tibin man yajza'u, yace shi zamani baya karɓar tuba wanda yake raki. Ma'ana in kana tashar holiya sai zamani ya kwamtso ka ga ƙasa, sai ka zo kana wayo, to zamani bai tausaya ma, ya ce wayo bawan Allah, bari a dawo baya ko a yi mai, to babu ruwan wannan. Don haka mahallu shahidi shine faɗan shi yace aminal manuni wa raibiha tatawajja'u.
Kenan yana nihin aminal manuna ai aminad dahari, duk da shi kanshi wato baitin wannan wasu sun fassara almanunu cikin shi da almaut. To almanunu yana cikin yana zuwa da ma'anan mutuwa. Akan wanda suka wannan fasara kenan na tarabbasu bihi raibal manun, kenan muna jiran abin da zai faru akan shi na mutuwa. Qul tarabbasu, sai Allah ya ce masu ku jira, fa inni ma'akum minal mutarabbisin, lalle ni ma ina tare da ku daga cikin masu jira. Na'am.
أم تأمرهم أحلامهم بهذا أم هم قوم طاغون؟ أم يقولون تقوله بل لا يؤمنون؟ فليأتوا بحديث مثله إن كانوا صادقين.
Allah ta'ala ya ce am ta'muruhum ahlamuhum bihadha, koko hankulan su ne suke masu umarni da wannan. Am hum qaumun tagun, koko dai su mutane ne masu ƙetare iyaka. Am yaquluna taqawwala, ko kuma su ce shine ya ƙirƙire shi. Bal la yu'minuna, bari dai ba su yin imani. Falyatu bi hadithin mithlihi, to su zo da wani zance kwatankwacin shi, in kanu sadiqina, idan sun kasance masu gaskiya. Allah ya ce am ta'muruhum ahlamuhum bihadha, shin koko hankulansu, am ta'muruhum uquluhum bihadha, ko hankulansu ne suke masu umarni bihadha, bi bil kadhibi alayka, ma'ana da yin ƙarya a gare ka. Shin hankulansu ne suke masu umarni su ta shishirga ma ƙarya, wata rana su ce mawaƙi ne, wata rana su ce boka ne, wata rana su ce wato ɗan sihiri ne? Hankulansu ne ke masu. Kenan Allah yana nuna wai da hankalinsu kuma suke irin wannan maganganun wanda ba su yi kama da maganganun mai hankali ba, domin mai hankali ma ya kamata ko ƙarya za ta zamo ƙarya irin ta mai hankali, ta zama guda ɗaya ce ƙarya bai canzawa, amma yau ya ce kaza, gobe ya dawo ya ce kaza. Shin hankulan su ne suke masu umarni da haka? Amhum qaumun tagun, ko dai kawai su mutane ne masu ƙetare iyaka, ba zance ba ne na hankali suke yi. Am yaquluna taqawwala, koko suna cewa shi ya ƙirƙiri wannan alqur'ani. Kidan daga cikin abubuwan da suke jifar manzo Allah sallallahu da shi, suna cewa ai shi ya ƙirƙire shi. Allah ta'ala ya masa martani a ayoyi da yawa. Balla yu'minuna, Allah ya ce bari dai kawai ba su yin imani ne, amma su da kansu sun gani a ma'auni na hankali babu alama ta cewa kai ka ƙirƙire shi. To idan kai ka ƙirƙire shi, faliya atubi hadithin mithli, su ma su zo da wani zance kwatankwacin shi. Ai yanda kake ba larabe, su ma larabawa ne, har ma wasu suna takama da suna da fasaha, suna da azancin magana, suna da iya zance. To su ƙirƙiro wani zance su ma irin yanda ka ƙirƙira, tun da sun ce ƙirƙira kai, sai su zo da wani zance mithlihi, kwatankwacin shi, in kanu sadiqina, idan sun kasance masu gaskiya a cikin maganansu. In ka suka kasa zuwa da kwatankwacin shi, kenan ba gaskiya suke ba, ƙirƙira yake, ku kuka kasa ƙirƙira. Sai kuma in ya zo ya karanto, ku ta mamakin yanda magana take da balaga, yanda take da fasaha, kuma ku ba za ku iya yin irin ta ba. Don haka nan ma wannan wurin Allah ya ƙalubalanci kafirai ne da su zo da kwatankwacin Alƙur'ani, kamar yadda ya ce qul in ijtama'atil insu wal jinnu ala an ya'tu bi mithli hadha alquran la ya'tuna bi mithlihi walau kana ba'duhum li ba'din zahira. Da aljannu da mutane za su tattaru akan su zo da kwatankwacin wannan alqur'ani, ba za su iya zuwa ba da kwatankwacin shi, ko da shashan su ya kasance yana taimaka ma shashi, ba su iya zuwa da kwatankwacin alqur'ani. To wannan shine martaba na farko na ƙalubale da aka masu. Mataki na biyu su ne aka ƙalubalance su, to tun da kun kasa zuwa da Qur'ani kwatankwacin shi, yanzu ku samu ko sura 10 ce irin Qur'ani ku kawo. A cikin suratu Hud Allah ta'ala ce fa'atu bi ashri suwarin mithlihi muftariyatin wad'u man istata'tum min dunillahi in kuntum sadiqin fa in lam yastajibu lakum fa'lamu annama yattabi'una ahwa'ahum annama unzila bi ilmi Allah wa an la ilaha illa huwa fa hal antum muslimun. Na'am. Allah ta'ala ya ce wato ku zo da sura 10 kwatankwacin shi muftarayat, waɗanda dukkanin su ƙirƙiran su ne aka yi irin yanda shi ma kuka ci ya ƙirƙiri Qur'ani. Wada'u man istata'tum min, ku kira duk wanda kuke iya kira ya kama maku wajen ƙirƙiro sura guda 10. Suka kasa, shiru, sai aka ƙara sabkowa ƙasa da su. Sai aka ce to yanzu ku so da sura guda ɗaya. In kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'atu bi suratin min mithlihi. Idan kun kasance kuna kwankwanto game da abin da muka saukarwa ba mu, to ku zo da sura ƙwara ɗaya kwatankwacin shi. Haka cikin suratu Yunus Allah ta'ala ya nemi a zo da sura ƙwara ɗaya kwatankwacin wato surorin Alƙur'ani. Don haka a nan yana cikin wato mataki na farko Na ƙalubalanta su da su zo da kwatankwacin Alƙur'ani gaba ɗayan shi. Na'am.
أم خلقوا من غير شيء أم هم الخالقون؟ أم خلقوا السماوات والأرض بل لا يوقنون؟ أم عندهم خزائن ربك أم هم المسيطرون؟ أم لهم سلم يستمعون فيه فليأت مستمعهم بسلطان مبين؟ أم له البنات ولكم البنون؟ أم تسألهم أجرا فهم من مغرم مثقلون؟ أم عندهم الغيب فهم يكتبون؟ أم يريدون كيدا فالذين كفروا هم المكيدون؟ أم لهم إله غير الله؟ سبحان الله عما يشركون.
Allah ta'ala ya ce am khuliqu min ghairi shay'in, koko an halicce su ba da wani abu ba ne? Am humul khaliquna, koko su ne masu halitta? Am khalaqus samawati wal arda, koko su suka halicci sammai da kasai? Bal la yuqinuna, bari dai ba su yaqini. Am indahum khaza'in rabbika, ko a wajen su ne ke da kwai taskokin arziki na Ubangijinka? Am humul musaytiruna, koko su ne waɗanda suke da rinjaye ga bayi? Am lahum sullamun yastami'una fihi, koko suna da wani tsani ne wanda suke sauraro zance akan shi? Falyati mustami'uhum bi sultanin mubin, to wanda yake sauraro musu ya zo da hujja mabayyaniya. Am lahul banatu, koko Allah ta'ala shi yake da ƴaƴa mata, wala kumul banunu, ku kuke da ƴaƴa maza? Am tas'aluhum ajran fahum min maghramin muthqalun, koko ka ne musu baka sakamako ne suke ganin tare ta yi musu nauyi? Am indahumul ghaibu fahum yaktubun, koko a wajen su ne ke da kwai ilimin gaibi, su suke rubuta abin da suka ga dama? Am yuriduna kaida, koko suna nihin shirya makirci? Fallazina kafaru humul makidun, to waɗanda suka kafirce su ne ake yi ma makirci. Am lahum ilahun ghairullah, koko suna da wani Allah ne koma bayan Allah? Subhanallahi, tsarki ya tabbata ga Allah, amma yushrikun, game da abin da suke haɗa shi. Allah ta'ala ya ce am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun, shin ko an halicce su ne ba da wani abu ba? Ma'ana sassako su aka yi haka nan kawai daga icci, ba daga uwa da uba ba Allah ta'ala ya halicce su. Haka kawai aka sassako su daga icce ko daga wani ƙunƙu. Shi yasa suke ganin ya dace su ma a musu mu'amala irin ta ƙunƙu ko irin ta icce, tunda Allah bai ɗora ma icce doka ba da hani, ya mai umarni ya mai hani, don haka suna ganin su ma kamata ya su zama kamar wannan. Wasu malaman tafsiri sun ce am khuliqu min ghairi shay'in, ma'ana am khuliqu min ghairi khaliqin, ko an halicce su ba tare da mahalicci ba ne, su babu wani mahalicci, kamar yadda ayoyi da yawa suka yi nuni akan wato abin da zai tabbatarwa duk wani mai hankali cewa akwai Allah shine ya kalli halittar kanshi, ya san dai ba shi yayi kanshi ba. To kuma duk abin da zai bauta ma in dai baya halitta to aikin banza ne. Yasa Allah ta'ala ya ce wato ku gwada mana abin da suka halitta, aruni ma za khalaqu min al-ard, da sauran ayoyi wanda suka nuna cewa a su da kansu ma sai an halice su. La yakhluquna shay'an wa hum yukhlaqun, ba su halittar komi, su da kansu ma halittar su ake. Am khalaqus samawati wal arda, koko su suka halicci sammai da ƙasai ne, shi yasa suke ja da Allah. Bal la yuqinuna, Allah ya ce ba haka ne ba, ba su da yaqini ne. Am indahum khaza'inu rabbika, koko su suke da taska arziki ta Ubangijinka. Am humul musaitirun, koko su ne waɗanda suke da rinjaye. Al musaitiruna, Ibn Abbas ya fassara shi da aljabbarun, ana almutasallatun aljabbarun, ya ce waɗanda suke tattaka mutane san ransu, koko su ne waɗanda suke hukunta mutane da irin hukuncin da suka ga dama. Am humul musaitirun am indahum khaza'in rabbika, wasu malaman tafsiri sun fassara khaza'in rabbika da cewa taskan arziki na Ubangijinka na ba da annabta, shi yasa suke ganin bai kamata ba a ba annabin da Allah ya ba. Am lahum sullamun, koko suna da sullam, shine kwaranga, suna da wani tsani, yastami'una fihi, wanda suke tattakalawa su je sama sai su sauraro maganganu na sama ta hanyar wannan kwarangai. To idan suna da falyatu mustami'uhum, wanda yake sauraro masu, Wannan zancen ya zo bi sultanin mubin, da hujja mabayyaniya ƙarara. Amlahul banatu wa lakumul banun. Allah ta'ala ya masu martani ya ce koko shi Allah shi yake da ɗiya mata, ko kuke da ɗiya maza, kamar yadda Allah ya sha maida ma mushrikai martani akan haka a ayoyi da dama. Innal ladhina la yu'minuna bil akhirati la yusammuna al mala'ikata tasmiyatal untha. Ala innahum min ifkhihim la yaquluna walada Allahu wa innahum lakadhibuna astafa al banati 'ala al banin ma lakum kayfa tahkumun. Mushrikai sun kasance su suna kyamar ɗiya maza. Duk wanda aka ce ya haihu ya hida namiji, to an ba shi mugun a'a ya hiɗiya mace, an ba shi mugun albishir kenan. Zai yi baƙin ciki ya ɗora ɓuya kar a nuna shi a ce wancan ne aka haihu ma mace, yana ganin wani abun kumya ne, kamar da Suratul Nahl ta ba da labari. To amma tare da suna kyamar ɗiya mata, kuma sai suka zo suka ce mala'iku ɗiyan Allah ne kuma ‘'yan mata ne. Shine Allah ya ce alakumuz zakaru walahul untha tilka idan qismatun dhiza. Shin yanzu ku kuke da ɗiya maza, shi Allah shi kuka bar ma mata? Ai ba ku yi rabo na adalci ba, kun yi zalunci idan dai ku abin da kuke kyama ne kuka ba Allah. Wa yaj'aluna lillahi ma yakrahuna, suna sanya ma Allah abin da su suke kyama. Wa tasifu alsinatuhumul kadhiba anna lahumul husna, halshinan su suna sifanta masu ƙarya cewa su suke da kyaukyawa. Dan haka tunda su maza ke burge su, maza nasu ne, mata kuma suna kyamar su, wannan na Allah ne, ɗiyan Allah ne. Yasa Allah ta'ala ce amlahul banatu wa lakumul banun, ko halan shi Allah shi yake da 'ya'ya mata, ku kuma ku kuke da 'ya'ya maza ko? Am tas'aluhum ajran, Allah ya ce ma annabi ko ka nemi su baka wani sakamako ne akan isar da saƙon da kake yi masu. Fahum min maghramin muthqalun, su kuma suna ganin wannan tara da aka ɗora masu tayi nauyi, shi yasa ake ta ɗauke ba daɗi da su, suna ta jayayya. Am indahumul ghaibu fahum yaktubun, ko su ne suke da gaibi, su suke rubutawa. Am indahumul ghaibu fahum yaktubun, ma'ana ko su suke da gaibi, su suke da ilimin gaibi, su suke rubuta ababen da za su gudana, shi yasa suke ganin baka cancanta ba a rubuta ka cikin annabawa, saboda su ga hannunsu gaibi yake, sai abin da suka tsara. Am yuriduna kaida, koko suna nihin shirya makirci ne. Alamai sun ce wannan ana nihin lokacin da suka zauna Darun Nadwa suna tattaunawa akan ya za su da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya ce shin ko suna nihin makirci ne? Fallazina kafaru humul makidun. Sai Allah ya ce to ai waɗanda suka kafirce su ne waɗanda ake yi ma makirci. Makirci kansu yake komawa, domin ko sun shirya makirci to Allah yana warware makircin ya maida shi a kansu. Wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu khairul makirin wa la yahiqul makru sayyi'u illa bi ahli. Am lahum ilahun ghairullah, ko suna da wani abun bauta ne wanda ba Allah ba. Subhanallahi, to tsarki ya tabbata ga Allah. Wani bawa ya ce yana da abun bauta wanda ba Allah ba, jingina tawaya ne da aibi ga Allah, domin yana nihin wannan abun bautan nashi daidai yake da Allah, sifofin shi irin na Allah ne, ayyukan shi irin na Allah ne. Shi yasa Allah ya ce subhanallahi, tsarki ya tabbata ga Allah akan wannan tawaye da suka jingina mashi. Subhanallahi amma yushrikun, tsarki ya tabbata gare shi game da abin da suke hada shi da shi. Na'am.
وإن يروا كسفا من السماء ساقطا يقولوا سحاب مركوم فذرهم حتى يلاقوا يومهم الذي فيه يصعقون يوم لا يغني عنهم كيدهم شيئا ولا هم ينصرون وإن للذين ظلموا عذابا دون ذلك ولكن أكثرهم لا يعلمون واصبر لحكم ربك فإنك بأعيننا وسبح بحمد ربك حين تقوم ومن الليل فسبحه وإدبار النجوم.
Akan wannan ayoyin za mu tashi a karatunmu na gobe idan Allah ta'ala ya nuna mamu abin da makaranta na daidai.
Allah ta'ala ya amfani mu da shi, ya ba mu lada kurakurai. Allah ta'ala ya gafarta mu sunan mu su mu gyara. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ghfir lana dhunubana ajma'in. Allahumma ghfir lana ma qaddamna wa ma akharna wa ma asrarna wa ma a'lanna wa ma anta a'lam bihi minna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma inna nas'aluka al khayra kullahu ajilahu wa ajilahu ma 'alimna minhu wa ma lam na'lam, wa na'udhu bika min ash-sharri kullihi ajilihi wa ajilihi ma 'alimna minhu wa ma lam na'lam. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.